Jamila Nagudu Umar, me ya faru da ita? Me yasa aka daina jin labarinta? Me yasa aka daina ganin ta a fim? A yau za mu gaya muku abin da ya faru da ita. Da farko dai, Jamila Nagudu tana ɗaya daga cikin manyan taurarin da masana'antar Kano, fim ɗin Kano ta taɓa yi har zuwa yau. In fact, Jamila Nagudu tana da lambar girmamawa da ya kai biyar kusan yadda aka ji da ita masana'antar. Ta kuma iya acting, ta shahara a ɓangaren yin fim. Amma me yasa aka daina jin labarinta? Za mu gaya muku a cikin wannan fim, amma kafin fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa irin waɗannan.
Na yi zaton zan jure rashin ka, walla na kasa.
Farko da an haifi Jamila Umar Nagudu a ƙaramar hukumar Toro a Bauchi State a shekara ta 1985, yanzu shekarunta 37. Ta fara yin shirin fim ne a Kano a shekara ta 2002, inda ta fito a wani fim mai suna Hindu. Ta haɗu da darakta Aminu Saira, wanda ya sa ta zama shahararriyar jaruma a cikin fina-finan Kannywood. Gabaki ɗaya Arewa da Najeriya gabaki ɗaya kowa zai faɗa soyayya da yanayin yin fim ɗinta. Duk fina-finan da aka yi a lokacin da Jamila Nagudu ta yi, mutane da yawa suna son kalla. In fact, akwai lokacin ma da aka kira ta sarauniyar Kannywood, wato Queen of Kannywood, shi kuma Ali Nuhu King of Kannywood. Bayan haka kuma Jamila Nagudu ta samu manyan-manyan lambobin girmamawa, kuma ta samu manyan-manyan jakadanci irin su Ajinomoto, Vidan da kuma Global. Kuma wannan jakadanci sun kawo mata maƙudan kuɗaɗe, sun kuma sa ta shahara, kuma aka sake sanin ta saboda hakan a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi a ɓangaren fina-finai a Najeriya. Ga jerin fina-finan da Jamila Nagudu nan ta yi tun da ta fara yin fim har zuwa yau, ga kuma jerin award ɗin da ta yi samu, duk za mu nuna muku su a wannan bidiyon. Amma me yasa aka zo aka daina jin labarin ta Kannywood gabaki ɗaya, aka zo aka daina ganin ta fim? Me ya faru? Ta yi aure ne, ko kuma kawai ta ƙi daina, ta ƙi yin fim ne, ko kuma daraktoci ne kuma da producer suka ƙi neman ta su sa ta cikin fim? Me ya faru? Da farko dai, a tunanin mu abin da yasa ta daina yin fim shine da cewa ƙila ta bar yin fim ne saboda ta je ta kula da yaranta. Don kun san kula da yaro kai kaɗai, in fact tunda ba ta tare da mijinta take ba, ba ƙaramin abu bane, ba ƙaramin aiki bane. Kula da shi, yi mai shiri ya je makaranta da wasu abubuwan, wannan ba ƙaramin ɗawainiya ba ce da aiki.
Sai in ji da sanyi zuciya ta ta daina yin kuna.
Ba kuma ma ce aure bane ya hana ta yin ci gaba da yin fina-finai, a'a, ba aure bane, saboda ita da kanta ta ce ba aure bane ya hana ta yin fina-finai, kuma ta ma ce lokacin aurenta ne bai yi ba a shekara ta 2016, inda aka zo ana mata interview, ta ce kuma ba ta da saurayi a cikin masu yin fina-finai, amma an ta haɗu da wanda take so za ta yi aure shi. Dalili na ukun da muka yi tunanin da cewa abin da ya sa Jamila ta daina yin acting a Kano shine da cewa saboda manyan sabon jini sun shigo kamfanin Kano wanda suka shahara, irin su lokacin su Rahama Sadau da kuma irin Nafisa Abdullahi da sauransu, duk ina ga sun zo sun buge ta. Saboda haka daraktoci da yawa suka zo suka shifting daga ɗaukan ta suna ɗaukan wannan sababbin farin jinin, sabon jinin, saboda Kano, ƙungiyar fim ɗin Kano ta sake ɗauraya, ta sake yin girma sosai. Kuma yanzu abubuwa da yawa sun canza a Kannywood, ba kamar da bane. Yadda ake yin shirin fim ɗin da komai da komai sun canza, ba ƙaramin aiki bane. So ana buƙatar masu jini a jika sosai, masu ƙarfi za su iya yin wannan abubuwan.
Ka riƙe ni, in ka gangara wani hali za ka saka ni.
Mun san da cewa kun daɗe ba ku ga Jamila Nagudu ba a cikin fina-finai ba. Mun san da cewa kuna kewar ganin ta, so shi yasa muka ɗibo muku wasu bidiyoyi nata da kuma hotuna wanda ta yi recently a 2023 ku gani. Za mu sa muku su a cikin wannan bidiyon ku kalla ku ga da yanayin ta take yake a 2023. Tana nan lafiya lau, ba abin da ya faru da ita. Za kuma mu nuna muku bidiyon ta tare da yaranta, duk wannan ku kalla. Amma kafin tafi, kar ku manta ku dangwala mana na tambarin subscribe saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa.
Blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Tun kuma daga 2017 da ta lashe wannan wata lambar girmamawa ta Face of Kano, tun daga lokacin ba a sake ganin ta a fina-finai ba. Ba a san me yasa ba. Wannan kuma komawa da bayan da ta yi, ta ja da baya ta daina fina-finai, ya sa mutane da yawa suka daina neman ta. Daraktoci da yawa da producer suka ɗan manta da ita. Yanzu ko tana ƙoƙarin dawowa, abin zai ɗan yi mata wahala saboda mutane da yawa sun zo sun maye gurbinta a Kannywood. Duk da abubuwan da suka faru, duk da yake da cewa an zo an buge jaruma Jamila Nagudu a shirin a industry ɗin Kannywood, abu ɗaya da muka tabbata da cewa shine har abada, har kamfanin Kannywood su daina yin fim, ba za a taɓa samun jaruma kamar ta ba. Ta iya abin da ta yi, ta shahara iya yin ɓangaren art ɗin da ta yi. So shi yasa ba za a taɓa yin wani irin ta ba, kuma ba mu taɓa manta da ita ba. Tunda lokacin tun muna yara muna kallon fina-finan ta har zuwa yau, kuma ba mu manta da ita ba. Ɗaya ya nuna cewa ba za a taɓa manta da ita a kamfanin Kannywood ba.
Kuma tana ɗaya daga cikin manyan jaruman da suka lashe lambar girmamawa, saboda kusan da cewa tana da muhimmanci sosai ɓangaren Kannywood. Ku gaya mana wani fim nata ne kuka fi so, kuma me yasa, me kuka fi so game da Jamila Nagudu a akwatin comment. Kafin ku tafi kuma, kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan.